Ne Adam A. Zango? Adam A. Zango ya kasance mamallakin White House Family kuma jarumi ne a masana'antar Kannywood da ke arewacin Najeriya, wadda ake wa laƙabi da Usha da kuma Prince Zango. Ya kasance jarumi, marubuci, mai ba da umarni, ɗan rawa, kuma mawaƙi wadda ya yi fice a cikin ƙasar da ma wajen ƙasar. Kaɗan daga cikin fina-finansa da suka yi fice akwai Basaja, Gwaska, Hubbi, Nas, Ni da Ke Mun Dace, Hindu, Abdulmalik da dai sauransu. Haihuwar Adam A. Zango. An haifi Adam A. Zango a ƙaramar hukumar Zango Kataf da ke jihar Kaduna na Najeriya a ranar 1 ga watan Oktoba a shekarar 1985, wadda ya kasance ɗa ne ga Hajiya Yalwa Abdullahi da kuma Malam Abdullahi. Ɗaukakar Adam A. Zango a fagen kiɗa. Adam Abdullahi Zango ya fara ra'ayin harkar kiɗa ne tun yana makarantar sakandare ta Laranto da ke garin Plateau a jihar Jos. Bayan kammala makarantarsa ta sakandare, bai ci gaba da karatu ba sakamakon rashin wanda zai ɗauki nauyinsa zuwa matakin karatu na gaba, wadda dalilin haka ne ya samu cikakkiyar dama ta cika mafarkinsa na son zama makiɗi, mawaƙi kuma jarumin fim a masana'antar Kannywood. Adam A. Zango ya bar garin Jos zuwa Kaduna domin cika mafarkinsa, inda ya fara da kiɗa ne wadda ita ya fi ƙwarewa a wancan lokacin. A harkarsa ta kiɗa, ya yi aiki da manya da kuma ƙananan mawaƙa na wancan lokacin kamar su Adam Hassan Nagudu, Yakubu Muhammad, Abubakar Sani da dai sauransu. Bayan samun ɗaukaka a harkarsa ta kiɗa ne, Usha ya shirya wa kansa shiri wadda ya fara fitowa a ciki mai suna Sirfani. Ganin wannan shiri da Zango ya yi, ya sa jarumi Ali Nuhu ya ɗauko shi ya shirya masa fim mai suna Fil Azal, inda fim ɗin ya samu karɓuwa kuma ta sa shi sanuwa a masana'antar Kannywood matsayin jarumi. Kawo yanzu jarumin ya yi fina-finai sama da 100, kuma ya yi aiki da manyan jarumai na cikin Kannywood kamar su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Rabilu Musa Ɗan Ibro da dai sauransu. Ɗaukakar Adam A. Zango a harkar waƙa. Albam na Adam A. Zango na farko ita ce Bahaushiya Album mai ɗauke da waƙoƙi bakwai. Albam ɗin ya samu karɓuwa sosai, wacce ta sa ya yi fice a harkarsa ta waƙa. Sai dai jarumin ya shiga gidan kaso a dalilin albam ɗin. Bayan albam na Bahaushiya, ya yi waƙoƙi da dama kamar su Oyoyo, Kukan Kurciya, Ban Mutu Ba da dai sauransu. Kawo yanzu mawaƙin ya yi waƙoƙi da dama da suka shafi harkar hip hop, waƙar sarauta, R&B, waƙar siyasa da dai sauransu. Mata da yara. A shekarar 2020, Adam Zango yana da mata ɗaya, Sofiya Adam Chalawa, da kuma yara shida, cikinsu har da mawaƙin nan Haidar Zango. Sofiya ba ita ce matarsa ta fari ba, ya kasance ya auri wasu matan kafin ita, ciki har da fitacciyar jarumar Kannywood ɗin nan, Maryam A. Biola. Kyautar karramawa da yabo. Kasancewar Adam A. Zango na ɗaya daga cikin jigajigan 'yan wasan Kannywood, Ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa waɗanda taurarinsu ke haskawa, wadda kuma burin duk wata ƙaramar jaruma ko kuma ƙaramin jarumi shi ne ya yi fim da shi. Sannan jarumin yana samun yabo daga yawa daga cikin abokan aikinsa. Kaɗan daga ciki akwai Nura M Inuwa, wadda ya kasance mawaƙi kuma mai shirya fim, a waƙarsa ya yabi Adam A. Zango, inda yake cewa, "Na faɗa Adam A. Zango garkuwata ce." Hakan na tabbatar da muhimmancin jarumin ne a wajen abokinsa mawaƙi Nura M Inuwa. Umma Shehu ko cewa ta yi, Adam A. Zango ya taka babbar rawa wajen haskawarta cikin masana'antar ta Kannywood. Fitaccen mashiryin shirin nan kuma mai ba da umarni, ɗan wasa Falalu A. Ɗorayi kuwa cewa ya yi, Adam A. Zango mutum ne mai raha, kuma muddin ka zauna da shi, sai ka sake buƙatar haɗuwa da shi. Shi ko ɗan wasa Isa Feroz Khan, hoton Adam A. Zango ne a profile nashi na Instagram, wadda hakan ke matuƙar nuna ƙaunar da yake yi wa jarumin. A wani hira da Arewa 24 ta yi da jaruma Aisha Aliyu Tsamiya, ta nuna cewa Adam A. Zango ne kusan jarumin da ta fi son yin fim da shi a masana'antar ta Kannywood. Kyautar karramawa da yabo. Jarumin ya lashe kyautar karramawa da yawa a masana'antar ta Kannywood. Ya kasance shi ne mai yawan kyautar karramawa na biyu a masana'antar bayan jarumi Ali Nuhu. A shekara ta 2015 ya kasance cikin jerin waɗanda suka cancanci kyautar karramawa har sau 11 da fim ɗin shi mai suna Hindu, inda ya nasarar lashe kyaututtuka shida cikin 11 nan. Ya sami kyautar karramawa daga Wazobia FM da ta yi a shekarar 2016 a matsayin jarumin da ya ƙware a masana'antar, wato Excellent in the Industry. Jarumin ya samu award daga Abalak Association. A London ko ya lashe kyautar karramawa da aka yi wa African Movies. A fim nashi mai suna Sa'insa a shekarar 2014, wadda ya fito tare da jaruma Umma Shehu, ya sa ta yi nasarar lashe kyautar karramawa ta jarumar da ta fi kowacce a shekarar, wato Best Actress. Ƙarin bayani. A shekara ta 2019 ya ba da gudunmawar miliyan 47 domin tallafawa karatun marayu, wadda ya gabatar a fadar Sarkin Zazzau Shehu Idris. A March 2021 yana da mabiya 278,000 a YouTube, 1.5 miliyan a Instagram, 170,000 a Twitter, haka zalika 294,000 a Facebook. Wasu daga cikin fina-finansa: a shekara ta 2002 ya shirya shiri mai suna Alwashi, Gwamnati, Gwanaye, Dijangala, Artabu, Balaraba, Ga Duhu Ga Haske, Laifin Daɗi, Sai Wata Rana, Adamsy, Addini ko Al'ada, Adon Gari, Ahlul Kitabi, Alƙawarina, Babban Yaro, Mutallab, Rabin Jiki, Ummi Adnan, 'Yar Agadas, Zarar Bunu, Baban Sadiq, Hubbi, Najeriya da Nijar, Rai Dai, Shahuda, Walijam, Andamali, Basaja, Dutsen Gulbi, Gaba da Gabanta. Nas, Ni da Ke Mun Dace, Soyayyar Facebook, Wata Rayuwa, Bayan Rai, Hindu, Ƙaddara ko Fansa, Kama da Wane, Soyayya da Shaƙuwa, Zinat, Dare, Mata ko 'Ya, Mazan Fama, Gwaska, Jamila, Hisabi, Rumana, Zulumi, Dangin Miji, Gudun Mutuwa, Habib, Ta'addanci, Umar Faruk, Mata Ce Shaida, Ruwa a Jallo, Dare Ɗaya, Hisabi, Burin Raina Series, Farin Wata Series da sauransu.